Walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ku mata ba za ku taɓa adalci na ainihin zamantakewar aure ku da mata biyu, uku, huɗu ba. An fahimta? Walau harastum, ko da kun so ku yi, saboda me? Canjin yanayi, yadda wannan take a siga zahiri ko baɗini, ba haka wannan take ba. Sai ce to fala tamilu kullal maili, duk wacce ka ji zuciyarka ta karkata a kanta, kar ka koma kanta gaba ɗaya, fata da ruwa kalma allaka, ka ajiye waccan kamar ratayayyen abu. An fahimta ko? To wannan kuskure ne. Abin da yasa na jawo wannan ayar, maza su sani cewa dama Allah ya faɗa akwai yanayin da za a samu ga 'ya'ya mata, kuma wannan yanayin ya ba su matsala a gurinku. To a nan kuma Allah zai jarrabe ka ne ya gani. Wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azamil umur. Fasbir kama sabara ulil azami minar rusul. In kai ka zauna da mutum biyu ka kasa, to annabi da nawa ya zauna? Da mata nawa ya zauna? Ina tambaya. Allahu akbar. To kun ga ya wuce ɗaya, ya wuce biyu, ya wuce uku, ya wuce huɗu. Kuma sannan kowace a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ina nuna mata kusan ita ya fi so. Kowace haka take gani saboda hikimarsa. A hadisai, a tarihai, an ce Annabi ya yi zobe kala tara, a guda tara iri ɗaya, sai ya raba matansa, iba wannan, iba wannan, iba wannan, iba wannan, iba wannan. Ce in na zauna taro zan ce ku kiyaye, na ba wata kyauta kuma ban yarda ta faɗa ba. Da haka duk wanda ta san na bata wannan kyautar da ajiyar wani zobe, to ita na fi so. Kuma kowa ya bata, kowa yarda ta faɗa ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce to yau dai zan fito wacce na fi so a cikin gidan nan, zan faɗi wacce na fi so. Akwai zobe wanda aka ƙero shi a guri kaza, na san Allah ya shaida na bata, to na fi santa. Kowace ta fito tana jin kai, sai da Annabi ya koma ga Allah sannan sai wanda ta fito ce kun ga labarin da Annabi ya bayar da fani yake, kun ga zobe na. Sai wanda ta ce to ani ma ganawa irin sa, wacce ma ta ce to ani ma ganawa. Hikimar zamantakewar aure kenan, a kiyaye da kyau. Wannan wani abu ne da ake ba mu training. Walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Sadaqa Allahu azim.